To abin da ya hana gidan man Dangote aiki ya fi ƙarfin shugaban Najeriya. Saboda a Najeriya, a duniya akwai wani tsari da ake kira ESG, Environmental and Social Governance. Wayannan mutanen Turawan Yamman suka zo da shi, su burinsu shine duk inda ake tace mai a duniya, in dai mai din daga ƙasa yake fitowa, a daina amfani da shi. Saboda America ta samu wani technology da suke kira na renewable energy, wanda shi wannan technology zai iya substituting mai a harkan ba da energy a duniya.
To fa.
So ba yanda za su yi su yi nasara da wannan sai sun rushe mai gaba ɗaya, duk gaba ɗaya duniyan mai sai a rushe Duk gaba ɗaya sai sun dakushe shi.
Su dakushe shi.
Sai suka kirkiro da dokoki guda uku. Na farko suna kiran shi Inflation Reduction Act, na biyu suna kiran shi Science and Infrastructure Act, Science and Technology Act, na uku suna kira Infrastructure Act. Wayannan act guda uku na shugaba Biden shine ya addabi matsala da kaga yanzu ake da shi ma da tsakanin su da Turawan Europe. Shi yasa har Faransa suka yi rikici da America, suka ce su ba su yarda da wannan tsarin nasu ba. Suka je suka fara harka da China. Aka yi ta rigingimu kwanakin baya. Duk wasu kamfanonuwan Germany sai da aka rurrufe su, duk suka gudu suka koma America, saboda idan ba America ma kake da kamfani ba, ba za ka samu iya dala da za ka gina wato masana'antanka ya daidaita da wannan tsarin sabon energy da suka kawo ba. So burinsu shine su ba su da babban competition a duniya sai harkan man fetur. Shine sai suka fara adawa da man fetur, suka je suka afkawa yaƙin Russia da Ukraine, saboda Russia ita tafi kowa fitar da mai a duniya. Yanzu kuma suka zo tsakiya, Middle East kenan, inda ake rigima da Israel. Burin maganan Israel ba magana ne wai na wai maganan wai addini ko kuma bangaranci ba. Magana ne kawai na man da yake Saudi Arabia da UAE da Iran da Iraq da Syria da Oman da kuma Kuwait da Bahrain.
Kawai dai a fake da guzuma a
Harka ne na mai. Suna so idan ita Israel ta ƙwace shugabancin wannan wuri, za ta iya gaba ɗaya yin amfani da wannan damammakin ta kashe gaba ɗaya dukiyoyin mansu. Shi yasa idan ka kula zaka gani wannan ƙungiya da aka fitar da ita sabuwa wanda ake kira BRICS, duk ƙasashe da suke da mai suke gudu su koma BRICS. Duk ƙasashe da suke gudu su koma BRICS, saboda wa'annan BRICS din group ne na wanda su kuma sun yadda mai wannan technology American ba zai rushe ta ba.
Shine To fa.
So shine yanzu rigiman da ake a duniya. So shine ya shafe mu don mu sai muka yi hanzari muka sa hannu, muka rattaba hannu a climate change agreement da aka yi a Paris. Muka je Dubai wani COP 26, muka sake rattaba hannu. Muna ga kaman cewa ai abu ne World Bank za ta bada kuɗi da sauransu, ko ba bincika Eh, muka sake dawowa muka rattaba hannu a Samoa Agreement.
Tunda ana neman kuɗi ruwa a jallo.
Har aka yi ta magana akan maɗigo da sauransu, ba a san da cewa a ciki akwai dokoki guda biyu, suna kiran shi sustainable energy da kuma climate change. Duk inda ka ji an yi maka maganan climate change, to harka ne kawai na durkusar da mai. To sai gashi mu a Najeriya Allah ya ba mu dama, wani attajiri mai zuciya, mai jajircewa, mai san ƙasa ya zo ya gina factory wanda zai ba da masa, zai ƙara kafa mu akan man duniya gaba ɗaya. Za mu iya supplying wa duk Afirka, za mu buɗe masana'antu masu yawa, sannan kuma komai zai fito daga cikin wannan crude ɗin na fossil fuel. Kaga ya sha bamban da wannan tsari. Mu kuma Najeriya mun rarrataba hannu akai tun kafin shugaba Tinubu ya zo ba rarraba, wasu sun rarraba sannan kuma muka zo shugaba Buhari sun rarraba, shi ma Tinubu da ya zo rarraba a Samowa.
Wasu
To waɗannan su ne,
A honorable, idan na fahimce ka, ma'ana rikicin siyasar, wato a rikicin matatar man Dangote ba siyasar Najeriya ba ne, siyasar duniya da ta shafe ta.
Wallahi Siyasar duniya ne, saboda harkar.